Sunna, bid'a, bid'a, bid'a. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Hutuba na ce da mu musulunci ta mai musulunci ta yadda ko kuwa musulunci ya yadda idan namiji zaka aure mace, in ba ka santa ba, ana son ka yi mai ka ganta tukunnan. Ana son ka ganta, ba laifi ba ne. Amma musulunci na gaya maka marhala na biyu, ana son ka duba mace nan, ka duba in kana son ta, in ta burge ka. Duban mace inda musulunci ya yarda da shi shine ka duba huskan nan da tafin hannayenta, daga nan da huskanta, wannan kawai aka baka hanya. Allah ya fahimtar da mu. In ka duba wannan ka gan kana so, fa biha wa ni'ima. Allah madaukaci. Sa'annan da ka gan haka, abin da ya kamata ka yi she ka je ka nemi mutanenta, ka yi musu magana da cewa da na samu ɗiyan kunga da aure, saboda Allah madaukaci na ce muna fankihu hunna bi izni ahlihinna, ku aure matan nan da izinin mai iyayensu, ga izinin mutanenta. Allah ya fahimtar da mu. Sa'annan idan kai da kanka zaka iya kai wannan nema, ko kuwa a'a a iyayenka ko kuwa danjinka waɗanda suke jibintan al'amuranka, ka kai su, ka aike su su je su neme ita yariyan su bayar baka. In sun je sun neme, aka yi mai aka yadda maka, sai ka gira. In aka yadda maka, to wannan lokaci an baka hanya, wannan yariyan nan za ka iya ka je gidanta ka zauna ka yi fira da ita. Musulunci ya bada hanya haka nan. Ka yi fira da ita nan, za ka yi fira da ita ba fira na me na zina ba, ba fira na irin ababen da bai dace ba. Allah ya fahimtar da mu. Sa'an nan kuma nan bai kamata ita yariyar nan ta zo gidanka ba, ya ci kai ka je gidanta ko kuwa gidan mutane ta gamu da ita wurin nan gidan nan. Sa'an nan ka yi fira da matanka, ka yi fira da ita a waje ko kuwa inda akwai wani tare da ku. Allah ya tausaya muna. Sa'an nan hutuba na ce da ni da kai, bai halatta ba ka wofinta da wannan yariya ba, ku je kuna wani lungu ku kadai. Sa'an nan saboda ka je ka nemi hitiba kenan, engagement kenan, saboda ka nemi an bayar, yanzu kana iya fita da ita inda ka gan dama duka. Wannan duka haramu ne. Allah ya fahimtar da mu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana ce da mu wai dukkan wanda kai imani da Allah, kai imani da cewa akwai kiyama, to wai bai dace ka fita da diyan wani, diyan wani mace, ka fita da ita, kai da ita ku fita waje kuna shakatawa. Wai ba halali ba, haramu ne, haramu ne ka fita da ita babu wani maharaminta tare da ita. Wai saboda ka gane da cewa in kai da ita kuka wofinta kuna wani wuri daban, to ku gane da cewa shaitani zai kara kanku ku yi uku. In shaitani ya kara kanku ku yi uku wurin nan, wannan lokacin me za ku aikatawa? Kun aikata abinda ubangijin Allah ya haramta. Allah ya tausaya muna. Yau kamar yadda yau samari ke yi, samarunan mu yau sun doki western way of life. In za ka yi magana sai su ce maka ai auren da ya fi kowane aure shi ne mai yariyar da kake neman ta da auren nan, ya ci ka fara alaka da ita, ya ci ka fara lalata da ita, kusan juna, kusan juna ma har kan gado tukunnan in za ka aure ta ka aure ta. Ubangijin Allah ya ji tausayin mu. Musulunci bai yarda da wanga hali ba. Musulunci bai yarda da wanga hali ba. Ba wani shari'a na Islama da ya yarda da wanga hali. Wanga halin tura arna ne wanda ba su san Allah ba. Ubangijin Allah ya tausaya muna. A gane da cewa Ko da ma ka neme ta, ka neme an bayar, ka biya a sadaki, a sadakin nan bai nunawa da cewa har yanzu ta zama matanka. Sai dai an kai marhalatin salisa, marhala na uku, tukunan wannan ya cika, tukunan matan nan ta zama matanka ko ka biya a sadaki. Wannan marhala shine lokacin nan da za a daura aure, a nemi ranar da za a daura aure. Ranar da za a daura auren nan, ana so ma in an samu angon nan da amarya duka su zo wurin daura auren, su zo wurin daura auren. In ma su biyun nan a tambaye su a cikin mutane, namijin nan ya ce ma matan shi da zai aure ta, "Na aure ki saboda Allah," sai ita kuma ta ce, "Na yadda." Ko kuwa saboda sananin kunya, kamar yadda Imamu Malik ya fada, saboda sananin kunyan nan matan ba ta cikin jama'a ta ce wai, "Eh, na yadda." Saboda shi in yayu iyayen su biyun nan ko kuwa danji biyun nan, sai a fidda wanda ya zama waliyi namijin nan da matan, in ya so su a tambaye su na an zo an bayar, mun karɓi, mun neme mu an bayar kuma mun karɓi. In aka tambaya, in namijin mutane ne aka tambaye su, "Kun zo kun neme?" Suka ce eh. Wurin mace kuma, "Kun bayar?" Suka ce eh. Ta wannan lokacin nan auren nan ya dauru kenan. Wannan lokaci she imamun da zai daura auren nan she ya karanta hutubatul haja, hutubatul haja, ya roke Allah, ya roke albarka ma wannan aure. Aure ya zaunu kenan. Ubangijin Allah ya sa mun dace. Insha Allah, in Allah ya da sati mai zuwa za mu karasa da bayani. Wanga bayani kila ya take mu more than 2 months.